Samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da mukan leƙa, mu leƙo, mu hango, mu zaƙulo wasu muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan a zahiri, kuma mu samo malamai wanda za su yi fashin baki akan al'amarin. Wannan yana ba mu dama mu yi ma gwamnati ko hukumi hannunka mai sanda, tunda yake an ce gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Wannan shine manufar mu a cikin wannan shiri. To a yau muna tare da wani, za mu iya cewa ɗan siyasa ko ɗan magoya bayan siyasa ko mai goya bayan 'yan siyasa, musamman ma waɗanda suka nuna bajinta da ƙwarewa a harkar siyasar, musamman ma waɗanda ake tsammanin za su iya taimaka ma harkokin ci gaban ƙasar nan idan suka samu dama, musamman ma dai ma'ana dai sahihai a zahiri ba a baɗini ba. Don haka muna tare da Malam Yusuf Fage. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda kuka ji sunan wanda za mu tattauna da su, za mu tattauna kan maudu'i guda biyu a yau. Kuma za mu fara da batun canji da aka samu a rundunar 'yan sanda ta Najeriya. Canjin nan da aka samu ko na shugabanci. Kun sani dai cin shi Mr. Kayode ya daɗe akan wannan mukami, har ma an ƙara mishi tsawon lokaci domin ya ci gaba da lasan mangwara. Kuma dai a jiya dai ta faru ta ƙare, wai an mai dami ɗaya sata. Saboda haka yanzu dai kuda sun daina bin Mr. Kayode akan wannan mukami na babban sufeto. Wanda aka ɗora masa alhakin ci gaba da rikin wannan mukami shine Mr. Disu, wanda yake shine mataimakin sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan, wanda yake ya ɗare kan ma mukamin tunda har ma an miƙa mishi ragamar mulkin. To amma akwai wani abu da yake damun al'ummar ƙasar nan, kila Malam Yusuf Fage da yake ya daɗe a fagen harkokin siyasar ƙasar nan zai san wani dalili ne ake samun irin wannan canji aka ɓata ta nan, kuma me yasa ake ƙarin ma mutane ƙarin girma, ko me yasa ƙarin girman nan da ake a ƙarin lokaci wa'adi akan mukami, abin da yake shafan wasu, ma'ana masu riƙe da mukami, musamman ma DIGs waɗanda suna da yawa. Yanzu saukan wannan da aka nada assistant da general AIG, bayan ga DIG da yawa, dole fa za su yi ritaya kenan. To haka kenan a ƙasar nan, kana ganin ba asara ba ne na ƙwararru da aka horar, aka ɗibi dukiyan al'umma aka horar da su har suka kai mukamin nan da suke kai, yanzu kuma a ce an share su, kila ma saboda son zuciyar wani? Ba gani ya kake kallon irin wannan al'amari?
Eh to, salamu alaikum jama'a. Gaskiya wannan al'amari daman a dai Najeriya ne duk irin wannan yake faruwa. Sai ga senior officer, amma junior officer sai ya zo tsallake shi ya wuce. Duk wannan siyasa ce take kawo wannan. Kuma da san rai yi mana yawa a ƙasa, su shugabannin hamma jama'a hamma talakawan, kowa gani san rai.
Kowa da kowa.
Wala san rai ne, ranka daɗe. Kowa da kowa.
To amma me laifin talaka a cikin wannan?
Wallahi yana da laifi, shi ne ma mai laifi dumu dumu. Ga gaskiya bar ta tafi kan ƙarya. Wallahi inda talaka zai tsaya, wallahi zai kwaci.
To ni na ga a batun naɗin naɗe-naɗe, me talaka zai yi?
To ai shi a mulkin demokuraɗiyya ba wanda ya mai da mulkin talakan sarki sai mulkin demokuraɗiyya.
Wannan sarki sarki.
Eh wallahi sarki ne shi.
Saboda ni idan na neman ƙuri'a zan zo gurinka, Allah Abdullahi Kwarabai, Allah ina son zama sanata ko ɗan majalisa ko ciyaman ko kansila ko gwamna, ka taimake ni ka zaɓe ni. Duk kalmar da za ka taimake ni ka zaɓe ni, saboda kai kana da power ta ƙuri'a. Ƙuri'a ka 'yancinka, is a weapon. Ita ƙuri'a makami ce ba ƙarami ba. To kuma da nazo mai kyau, nazo da riga mai kyau da mota mai kyau, kuma sai ka zo ka ce to kai kuma ba za ka tsaya, to bari mu yarjejeniya ba. In za ka zaɓi, za mu zaɓe, to ni fa ga matsala ta, ga matsala ta, ga matsala ta, ga matsala. Kai kuma ba ruwanka, kuma za ka yi tunanin abin da aka ce gobe jibi. A ni ba wani ƙuri'a ta sai da ci. To kaga wannan matsalar talaka ya kake, inda talaka zai ajiye wannan, kamar yadda irin su Abubakar Rimi suka gwagwarmaya akan talaka sai da zai sai da yancin sa, ya tsaya ya zaɓi abin da ya kamata. Har Rimi ya mutu akan haka ya mutu, wayo wa talaka kai, su Malam Aminu Kano, su Bakin Zu, su Musa Gwadabe da sauran 'yan siyasa. To shi na wannan 'yan sanda, fagen 'yan sanda, to su ma akwai siyasar su. Saboda ita siyasa ta shiga ko ina, ranka daɗe. Ta shiga sojoji, ta shiga 'yan sanda, ta shiga malamai, ta shiga masu kuɗi.
Har da malamai ma?
Wallahi da malamai, ba ga ganin su fantama na ta gora guwa Ana ta fantama da su a Kano, kuma gaje ga su wannan malam shi ma ana Ibrahim Khalil.
Ana fantama da su. Malam Shekarau. Malam Khalil. Eh, Ibrahim Shekarau ma ana
A shi Shekarau, shi Shekarau malami ne na mathematics, amma ya ɗamfara da addini ne. Kasa akwai wanda ga shi very shi is a religious Person, amma ba malami ba ne irin wannan narwani da kiyan na wata kulla ibadallah, irin wannan sa shi kuɗaɗe, ba irin wannan ba ne ba.
person haka.
To shi yana da addini ne. To duk inda ya je shi zai nuna wannan, zai fito da addini ne daga zuciyar shi.
Haka ne.
Ka san shi ya haka mai kito suna da magana ta yan sanda da ka gani, shi idan ka ɗauko shi Kayode Egbetokun, ai shi da can yayi ADC na Tinubu.
Au. To, ashe abin
Eh, ya daɗe ADC sa ne ai lokacin yana gwamna 1999.
Dakan daka shi kan.
Eh, ya yi mai ADC, sannan ya zo kuma kwamishinan 'yan sanda Eh, sannan kuma yake tafiya, duk abin yake tafiya da shi.
a jihar Lagos.
To da Allah ya sa da ya zo wannan tafiyar ta dai, lokacin shi ma ta nan a lokaci ɗaya Allah ya bashi wannan mulki.
Kwarai kuwa.
Sai ga shi kuma gashi kuma shi ma lokaci yana AIG zone 7 ana. Sai ga to tun daga wanda ya san sirrin ya tun da muke tare da shi, bari a yi mai. Shi ma za ga haka aka ɗauko shi da aka wuce wasu, aka zo aka yi mai.
Aka mai yawanci ritaya.
Aka mai An sake koma.
Kuma gashi an sake komawa.
To shi ma still shi wannan Disu, to shi abin da wancan a Disu, fi sabilillahi, Disu mutumin kirki. Ka san mu abin da ya jagula mana al'amari a ƙasar nan, wannan kabilanci.
Eh, kabilan.
Shi duk bai rabe, in yazo bai rabe, inyamuri inyamuri, bahaushe bahaushe, waye waye. Shi kuma kabilancin nan masifa ne, saboda ko da wani yana da gaskiya, amma idan kabilan ka ne baya da gaskiya, sai ko mai baya ba kyau. To shi kuma bancin addinin musulunci kenan. Shi kuma da addinin musulunci yazo, da manzon Allah yazo, duk sai rukuza wannan. Kowaye in ba shi da gaskiya ba da gaskiya. In ma ko shi ne da gaskiya, za ga musulunci na ba shi gaskiya.
Haka ne.
In dai gaskiya a lokacin. Ko liman ne makaryaci, za a ce kai kai a wannan ka gyara. Ka gane ko? To shi wannan Disu, wallahi ranka da mutumin kirki ne. Inda zaka ban dan minti 2 da na bayani akan shi.
Eh, to ba kila masu kallon mu a gidan talabijin ne za su so su san cewa shi Disu ne ba san shi ba, amma ya kamata su san shi.
Ko ni A ba san Mutumin kirki ne wallahi. A Disu, a ni yadda na san sa, last year ina nan Area 8 a gidana ina zaune, sai muka yi rigima da tenant da wannan landlord ɗina. A gidan nan kuma na kai wajen shekara 20 a gidan nan.
Me ya kawo faɗa?
Yawwa, abin da ya kawo faɗa, shi kansa tenant ne.
Shekara.
So da ya zo sai ya samu dama, sai aka yi leasing ɗin gidan, aka ba shi leasing. Saboda mai gidan ya gaji da irin gurin haya yana ta fama. Sai manajan shi ke cutarsa, sai ba shi wannan bai raban, sai ba shi leasing. Sunan bai raban Afolabi. To lokacin da ma daga Lagos ma da ya buɗe ma daga Lagos yana dan zuwa London, irin travel agency ya buɗe.
Eh, na gani.
To a lokacin akwai wani aboki na Babala Kwaje, shi ma ya rasu, Babala Kwaje, mutumin kirki.
Allah sarki.
To da ya zo, to tare muke yawo da shi, muke dan zuwa cin abinci mai nan da shi a nemo mai customer. To ana nan ana nan sai aka yi leasing. Babala Kwaje yana ɗaya daga cikin da ya ma sa da ni muka taimaka aka mai leasing. Ana mai leasing ɗin gidan na kuma sai ya zo ƙara kuɗi. Idan ƙara kuɗi muka biya, ya ƙara kuɗi shi kan ba kai a Fala zo mu ne ƙara kuɗi ya kai. Ni ba gidan na daɗe a nan gurin ba, I'm the oldest tenant a gidan nan. Ni ka san shekara nawa shi ka zo ka dinga ƙara kuɗi, ba fenti ba komai, muke biyan komai, kuɗin wuta waye, gashi gashi. To ta nan ne kuma sai muka haura da shi. To amma sauran yan gidan sai yake cutar da su, yawanci da yake mata ne, irin ƙofar masu aiki a banki da waye da waye, irin wayan nan, sai dinga cutar da su, sai ya fitar da kayan kai watsa waje, irin wannan cin mutunci. To ni akan yi wasu ce ban idan muka tsaya maka ne rigima da shi. To sai ni ma sai tsallako kaina. To da mu tsallako muka fara buga, shi dan Lagos ne, nace ni dan Kano ne, dan Fage. In kana takama dan Lagos ne, wallahi mu buga da kai. Kaman wasa sai je rufe mun ɗaki, rufe mun ɗaki. Na je gurin 'yan sanda, da mun fara rikici. Na je gurin 'yan sanda, suka kira shi, bai kamata ba, sai ce 'yan sanda ba ruwan su, ai civil case ne, wanda tafi court. Suka ce kaji Dan tashi na tafi kotu. Ina zuwa kotu na faɗa, aka turo da ya zo, me yasa ya buɗe mun waye. Kotu ma ta rubuta ta ce yan sanda su yi bincike ma, amma ya bar na zauna a cikin apartment ɗina. Duk da haka sai yanke mun ruwa, yanke mun wannan waye, ga abubuwa da ya kulle min na zo waye. Ni kuma nan da zuciya ta ɗebe ni, ina zuwa kudu sai ne blocking ɗin gate ɗin da mota ta. Sai ce wallahi ba shegen da zai shiga gidan nan, ba wanda zai kwana. Duk wanda ya zo da yamma saka da ka gaji ka ga na sa mota ta, lokacin ina da wata jeep, na rufe bakin gate ɗin. Yace wallahi dai kawo da katanga, ba ni ma a wajen zan kwana. Akai ce na ce ai munafukai ba kuna ganin abin da ya kowa ya koma gefe. Muna wannan, to kasan kusan mu area 8 akwai ofishin chief army staff ɗin nan. Nan area 10 ne ko idan da sojoji suke. Area 8, sai ya tsallaka gurin. To a lokacin wannan wanda ya mutu, wannan chief army staff ɗin nan, wancan wanda ya mutu bai raban nan. Lagbaja. To kasan shi bai rabe diyan kai yare shi kenan.
Eh, an gama.
Sai dai ya same su, ai ga wani nan ba shi da mutunci, ya zo gida, ya zo ya hana kowa shiga, ya yi menene abubuwa, gashi gashi. Kurin sai ga sojoji nan su huɗu, kaftin ɗaya da mejo da kurata da bindigogi da daddare. Ni kuma na maƙofar gidan ma ko masallaci na kowa bakin masallacin da na zauna. Da zauna bakin masallacin nan, sai gashi ce, "This, look at him, this zaman." Ina zaune ina kallon su. "Hey, you come here, hey, you come here. Yo, gentleman." Yace, "Oh, okay, me, are you talking to me?" Nace, "Eh." Sai ce, "I mean your boy that called me come there, come to you. Who the hell are you?" Yace, "I'm asking you, soldier, because you hear uniform, you carry gun, you come to tell me rubbish. Who the hell are you? What is concerning our business myself? Because you are Yoruba brother, you go and calling you and turn inside the house. I pay him the money. Look at what I pay him the money. You go and lock me off. You are telling me to come there." To da ya ji wannan sai ce mun da Allah, sai ashe na jin Hausa, sai ce, "Alhaji, dan Allah," sai mun haka, "Alhaji, dan Allah, da Allah ba kai haƙuri, dan Allah." Wallahi ba haka ya gaya mun ba. Matsar da motar magana. Yace to kai sa, sai na matsar da mota, sai na sami na buɗe waya, sai nuna mai cika yadda na biya shi state wani inda na tura mai receipt, cika yadda na biya shi kuɗin sa, ya zo kulle mun. Sai suka fara akula biyu, suka fara nono akula biyu ni ba haka ba, bai kamata ba, kuma kuna kotu ka zo, ni ba ruwana. Sai ce alaika kuɗi a buɗe mu. Bayan an yi wannan kotu ta ce a buɗe mun, wallahi da ƙarshe kuma sai zo balle mun ɗaki kuma ya kwashe mun kaya.
Ya kamar yadda yake ma sauran.
Kamar da suke da ya kwashe. Ina ma Kano, wata neighbor ta kira, "Alhaji Yusuf, ga wannan ya buɗe ma, ya fasa ma gida a kula biyu, ya fasa ma." Suka tambaye bisa wasu haka suke a Lagos, tunda wani Amsterdam shi zai nuna mai shi dan Lagos ne. Su a Lagos suke, ba ruwan su ma da kira dan sanda ko kotu, suna da area boss Agboro zai kira su. Ina jawo mota kullum na zuwa, sai na ga ɗakin ma bayan ya fasa kayan na da ya ɗeba kayan na da gadona da katifa da TV, duk irin kayan abin nan ɗina leja na kullum na ga har ya ba wani ɗaki ya kwanta akan gado na, kan katifa na ga wani kwanci. Ina fita haushi da zan rarrami mutumin, sai na ga bai ma kamata rarrame shi ba. Sai ce, "Dan Allah daga gudu, wallahi akwai lafiya, ya ji ciwo ne a kafa ya karye, shi ne ya bashi bai yawa sama ba." Sai ce, "Ba ka da laifi." Sai tafi gurin yan sanda. Ne je gurin yan sanda, dan sandan da na samu Bahaushe ne fa, musulmi, ina ganin zai adalci ne, bayani kaji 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 ba. Sai ce haka aka yi da wani court order shi babu ina nan ba shi, sai bani yan sanda. Sai muka ji girma gidan, sai suka rufe ƙofa gate din. To a ce ɗaya daga cikin sai na jin Yarbanci, sun yi gona Yarbanci yana ciki, amma ce baya nan. Sai ce ya je yana nan. Muka da gurin DPO, sai aka ga DPO, sai ce da nan mashin ce isa na ba DPO dan ba. Sai ya kira shi, sai ya daga, "Afolabi, how are you? Please, I'm calling from the police service, the DPO of our Garki division. They are complaining against you, one Yusuf Fage, say that you go and broke your room, you carry. Do you have any court order?" "No, I don't have. Because this Fage, Alhaji Fage, he is very stubborn." This a kaza da ya riske baki don dogon baki shi. Yana ta magana. Yace, "Okay, to how can you without police, without courts, go and you know it's an offense?" "Hey, I know, we know we in Lagos, is my lawyer that advised me to do so." You see, a lawyer, where's your lawyer? He's there, his house. Sai ce, "Alhaji, kaji." Sai ce, "To abin da zai kurin gobe da safe ku dawo." A ce da na tafi, da ya zo, ina tafiya sai ya bugo DPO wajen 11, sai ya zo, sai ya ga DPO, sai ya ɗauki kuɗi ya bashi. Da ba da safe muna zuwa, sai DPO ya ce, "Kurin Alhaji, ni wannan kyau ɗinka, kurin ku je kotu." Ya ce, "Na ga da mu je kotu, a yanda muke kotu daban na deny me to access to my apartment is different. This is broken, this is capital offense, this is criminal ba kai ka sani a matsayin ka na ɗan sanda." Shi wallahi waye ko shi ya kotu. Na ce na fito, in sai na samu wani aboki na, sai ce mun, "Ah, ya menene?" Ya ce, "Ka je ka samu kwamishinan yan sanda." Ya ce, "Wallahi mutumin kirki ne." Mun disi bai rabe ne dan Lagos. Ya ce, "Amma wallahi mutumin kirki ne, ka je ka same shi." Isa a naje na sau na shiga na cike fam wayewa, na je na gan shi, mun gaisa, na ga cewa ka cewa waye. To a shekaran ma, a lokacin kwana 2 ko 3 da mutuwar ɗansa, akwai ɗansa da ya hatsari a Abuja. Ya hatsari, yana kwamishinan yan sanda, ɗansa ma ya rasu. To sai ɗauko ta lauya ta, wata barista Amina, muka tafi da ita. Muna zuwa, ita ma ta gaya mu, ta mai gaisuwa, a ya ce, "Condolence for your son." Sai ce mene? Sai ce kaji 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 kaji, gashi gashi.
Ya ce ina a Garki. Sai ce baka je gurin yan sanda ba? Ce wallahi na je gurin yan sanda. Dan sandan ya ce DPO ya ce wanje kotu. Sai ce ina ne Garki Division School? Sai ɗauko waya, sai ya danna, sai fasa hands free, sai ce ya ce, "Hello, Mr. DPO, how are you?" Ya ce, "Sir." Sai ce, "Is there any case between Yusuf Fage and one of Falabi before?" Ya ce, "Yes, sir." For broken room? Ya ce, "Yes." Sai ce, "What did you do for the case?" "Sir, I'll tell them to go court." Sai ce, "You are very stupid because he's not your brother. They broke his room. As a police officer, supposed to do investigation. This is not a civil case, it's a criminal case." Sai kashe, ce, "You are very stupid." Sai ce, "Alhaji, do you come with the petition?" Ya ce, "Eh." Duba ka sa hannu. Sai ce shi din ma gabaki ɗaya zo, file din ma ya zo. Sai tura mu gurin wani DC. To Alhaji, tun da kanan to da na zauna kuma yadda nake abinsa, mutane suke zuwa. Kaga na ji labarin sa. To kaga yadda ake ta wannan kabilanci, waye waye waye, ka gane?
Kaga shi
Eh, wallahi shi mutum kirki. Mu muna gaya jama'a su sa hannu, sa hankalinsu a ruwa, kuma su yi addu'a. Ka san duk yawancin matsalolin an ga matsalolin da muke samu, mu mutane mu ne muke ɓata shugabanninmu da bakinmu. Shi baki da ka gani akwai kambun baka.
Haka ne. Wani in ya ci Wani ma ya sa maka albarka ya ci.
Yawa, eh. Yawa, eh.
Haka wani ya tsine maka.
Wallahi sai ino ta bika. To mu dinga shugabanninmu zato na alkhairi. Yanzu ka gani Atiku nake, ADC nake, amma idan ta zo, ba APC nake ba, amma idan ta zo magana ta nan, wallahi ina mai adalci.
Eh, abin an kaga ya kwatanta a abin da ya kwatanta kenan.
Eh, wannan da ya
Haka kuma yadda ya kamata a yi ma kowa ma, ba tare da an dubi addinin su ko yaran su ko ɓangaren sa ba, inda ya abin kirki to a faɗi.
Yawa, kuma sannan wannan Disu, ni ina da ƙwaƙwarin gwiwa tunda wannan Bayarabe ne. Dan ga maka wani abu ka sani ba, Bayarabe musulmi ya fi son Bayarabe Krista akan ɗan arewa musulmi, amma Bayaraben da ba shi da ƙarfin imani. Amma duk Bayaraben da ya sha, ko musulmi ko duk mutumin da ya sha madarar imani, ka san imani daban, musulunci daban. Za ga musulmi yana sallah, yana azumi, yana kowa ma yana yanka mutane, yana sata, to ba imani.
Babu imani ƙwarai, don mai imani ba zai
Mai imani ba zai wannan ba. To shi wannan Disu, wallahi wallahi mutum ne mai imani. Ai kaman wani ɗan sanda ne yana nan ya AIG, wani Abdulrahman, wanda ya riƙe Police College University, da azumin nan wa'azi yake yi. AIG ne, in ka je da yake karatu, is very pure. To akwai irin su da yawa, sai dai da yawa ne marasa Gaske.
Imanin.
To sun fi yawa ne sakamakon yanayi na ƙasa.
Eh, na ƙasa, haka. Wato to bari mu juya kan batun shi ɗin da aka yi, an yi dace kenan za To amma kuma a wajen inda ba a yi dace ba, ai kaga har yanzu dai muna nan akan batun ta yaya za a yi a taimaka ma za a hana yin amfani da wani matsayi a ɗauki wani saboda wata biyan buƙata, bayan kuma da yawa kuma za a hana su.
An yi dace.
Akwai wani ma mutumin kirkin da ake faɗi a Umba, shi ma ce na da kirki, yana da ɗan sauran shekarun shi, yana daga cikin wanda suke sa ran su samu. Yanzu gashi dole za a musu ritaya. To irin su ke suna nan da yawa a ciki ba a sani ba.
Eh, to dama wannan abin an daɗe ana yin shi, ba wa kan wani aka fara ba. Duk shugaban da zai zo yana da interest, zai duba ya ga ai ya fi kusa da wani, wani ne zai rufa min asiri, wani ne nawa, wani kaza. To kowa zai share shi, ba ruwansa.
Da asaran da ake yi na kuɗin da aka kashe wajen horarwa, training ɗin waɗannan officers ɗin.
Ba, no, no. Sosai ma kuwa. To haka an ga maka yaro da ka sani ba, ranka da su yan sanda da ka gani, shi ɗan sanda, policeman, duk duniya shine number one, ya fi soja ma. Ko soja da gani kuɗin yan sanda aka yi sojoji, saboda kullum su ne suke da human psychology, kullum su suke samun intermingles da jama'a. Shi ɗan sanda, 'yan ɗan sanda ya kai ɗan sanda, yana kallon kai, can tell you what in your mind. Yana kallon ki ne ya ce wannan baya da gaskiya. In ɗan sanda ya kai. To yanzu matsalar da muka zo, sai muka samu kanmu cikin corruption, ka gane ko? Ba yanzu in na fara gaya maka, ko yanzu da nake gaya maka, case ma nake da yan sandan daga ofishin AIG monitoring unit din. To haka suke, suna nan, nake gaya maka, da yawa suna nan, akwai rubabbu da yawa. Shi kuma sakamakon shi kuma shugabanmu na siyasa, kuma duk wanda suka kawo matsala daga yan siyasa ne. Kuma duk matsalar na National Assembly ne, su wannan yan majalisa, saboda yawan yan majalisa ba san ma aikin su ba. Su wala ba san aikin su ba.
Ban gane ba.
Yawwa, shi aikin dan majalisa shine ya zo ya yi doka, ya sa ido. Idan ya yi doka ko aiki ya sa ido, sai abin nan ya tabbata. To amma mu namu na Najeriya, su sai suka ɗauki kansu kamar executives. Su yi gini, su ciyar, su ba da wannan, su ta menene. To dole ne sai an koma ga 'yan majalisar.
To Muna jin ka.
Shi dan majalisa kuma shine wanda yake ladabtar da executives. Shi dan majalisa, saboda shi ne zai isa da executive.
Eh, ya hana.
Ya hana wani abu ba.
Ya gashi su yan majalisar namu ana musu wai sun zama magen lami ba shi.
Eh, to ai su ne. Ai yawan su an same su ne ba sa tsoron Allah. Da rashin tsoron Allah ne, ba wai rashin abin duniya ba su da shi, saboda sun tara abin da wallahi ba su iya cinyewa ba.
Au.
Wallahi. To ka duba irin abin da ake ba su mana, ka duba allowance, ka duba kuɗaɗe, ka duba duk abubuwan da ake musu. Duk duniya fa ba fa dan majalisar da ya fi na Najeriya kuɗi da samun kuɗi na banza. Duk kwangila, duk abin da ka sani su suke ta yi, both sanatoci da 'yan majalisu. 'Yan kalilan ne suke ihun ka banza, irin su Ndume, su ma duk ihun ka banza ne.
Tunda ba a saurare.
Eh mana, to su ma akwai inda su aka kamata su kullo, ba wannan ba ku ta rigima ba.
Ah.
Su ka gane ko? Ba ku ta rigima ba.
Haka.
Ku ta ihu kullun shekara kana ta ihu, ba abin da yayi menene. Tunda an turo ma kuɗi an sa kake account ɗin kake shiga.
Eh, ƙwarai.
Kamata wannan kuɗin kaka ci sun dai da Allah kake yi wannan abu. Kai, wannan kuɗin bana su sun mun yawa. Ai akwai su malam Shekaru sun je gurin ai. Da ya je ga dabbar ya dawo wayi. Da ga irin kuɗin da ake tura, ce kai, wannan is too much. Na yi gwamna, na yi menene, wannan kuɗin na menene? Ai kai, no, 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 no. Yana ɗaya daga cikin da yasa kamar Shekaru bai ma koma ba. Ai ton ɗinsa ne. Yace a abin ya wuce hankali. To shine masu imani. Amma ba kai in kullum ku ta ihu, kuna ta menene, kuna ana abin nan, ka bar abin nan ko ka ce ba za ka bar majalisar. To duk inda ka ce ka bar majalisar, kawo talaka kaimi, ka zama wani sarki. Talakan shi zai tsaya in kai ɗaya, biyu, uku, to za a gyara. To amma cikin dare an ja mitin da kuɗi, shugaban kasa an dabe ku a cikin mota, an ba ku kuɗi, kun da nan kuna ta magana na yaudara, duk yaudara suke yi. Kai jama'a, na barin majalisar nan, ka gaya constituency, saboda na yi yayin gwaran mu dawo cikin ku, mu zo na mu ci gyaɗa da rogo, mu ci gaba da gwagwarmaya, a samo canji. Na ga wannan fa shine magana. Amma ba kana hawa mota ba, gidanka menene, yayanka suna Dubai, yayanka suna ana ta da sai an je kurin ana ta menene, duk ƙarya ne. Ai na dai an nemi mu zo mu muka ce a mu ba mu shiga wannan dabbaro ba, sai dai mu zo ku haɗa ai gwagwarmaya gaba ki ɗaya.
To da yake kana lura da yadda ayyukan 'yan sanda, da za a tambaye ka ka baiwa wannan sabon Sufeto Janar 'yan sandan nan ƙasar nan shawara yadda zai iya ba da nashi gudunmuwar, saboda akalla dai a ɗan samu ci gaba, domin aikin 'yan sandan an mai da shi wani abu daban.
Eh, to ni shawarar da zan fara bashi, inda zan gan shi, zan bashi
Za a iya aika mai da saƙon iska.
Yawwa, eh. To ni shawarar zan ba Disu. Disu mutumin kirki ne, sai ya sa ido. Amma yanzu ya hau kujera, hot hot seat, saboda kowa kamar yadda ka faɗa da abe ta kun shi ake ta bi ana ta kaza, yanzu ya sauka. Yanzu abe ta kun zai kwance bacci ya mun shari, yanzu shi kuma shi ya kasa yin bacci. Shi kuma abin da ya sa shi rashin yin bacci, rashin adalci. Yadda ya ayyato da adalcin nan, to kan kujerar ko ta nan ba ne kira shi, kai IG, zo ga abin da zaka yi, kai ranka da gaskiya abin da ya saba doka, abin da ya saba doka da ranka dai gaskiya ina baka shawara ni a ciki, kai kana shugaban kasa, Allah baka dama, menene a ciki? Dan Allah na baka shawara, ranka daidai, mu tsaya mu bi doka. Wannan kenan. Sai na biyu kuma akwai office ɗinsa, akwai IG monitoring unit, sun buɗe branches a duk state. Ya kamata duk su rufe wannan branch ɗin. Duk yawancin wannan IG man suna amfani da sunan IG suna ɓata mai suna. Case ne zai haɗa ku a normal ko yawancin police station za ga ana bubuɗe wannan ofishin, sai su ce ba ruwansu da wannan DPO ɗin ko ba ruwansu da wannan commissioner, su wai an answerable ta IG, kuma duk cuta suke yi. Ibrahim ya ba shawara a rufe wannan office ɗin. Yanzu ko zuwa kai aka musu Eh, ba office ɗin ɗaya ne, office IG motor da kai Abuja ne ake turawa su je.
wannan ofisoshin ne kenan?
To da yanzu shi kuma da wani wanda ya zo wanda ya aiki, sai ba aiki shawara da a dinga wannan abun. Ai ya kamata a ce an bubbuɗe office na IG monitoring unit a ko na state ko office.
Sun hana masu 'yan sanda a ƙasa ɗin aikin su kenan.
Ba ma wannan ba ma, 'yan sanda a ƙasa suna aikin su. In ka kai musu wani case, sai su to su so su ƙwace wannan, sai ce ai su suna ofishin IG, so ce IG, ofishin IG ya fi kowane office. Ni yanzu na ga mata haɗo yanzu rigima da muke ta yi da su kenan. Wasu ɓarayi sun je sun shiga man filaye, muna ta rigima, na rubuta kotu, ko ta ce a bincike su, wasu suka gudu, aka zo daga Kubwa. Bayan daga Kuban sun zo, wasu ma sun ki zuwa kuɗin daga baya da suka rasa da su da ni. Ni kuma da yan sanda ne sai suka je suka haɗa kai da wata kotun ta ba su takarda, sai suka ji ofishin IG monitoring unit, sai aka ba su kuɗin, sai suka kira ni, kai ne Yusuf Fage, da Allah an petition wani yayi. Na zo na same su, na ce ƙarya ne, ce fili yayi, gashi gashi.
Ka san babban gurin nan ba sai da aka beli na, kuma condition din belin ma, condition belin wasu sai na kawo mai gida a Abuja, sai na kawo wanda yake level 18. Na ce ka ce wani minista da ya saci kuɗi, na ce kamar wannan ministocin da ake ta kama wannan kamar malami, ai irin malami da aka su aka kai ake ta nuna irin wannan da ake zargin su. Ni ne nai akan haƙƙi na, fili na ne, gashi nan kuma ni na daɗe da kai a wannan bincike ake kullun kulu, ai su ba ruwan su, menene waye, ai wancan yi ƙaramar police station ce, su wannan babba ce, su suna under IG, IG monitoring unit. Sannan shi kuma IPO bincike zai faɗa ci a ba daidai ba ne ba, shi mai binciken zai ya gane kuma suna neman kuɗi a guri na. To kaga ya kamata shi ma a nan suna ɓata mai suna, shi bai sani ba, yana ce yana abin alheri, sun zo suna ta ɓata mai suna. Ya kamata wallahi duk wannan office ɗin su rufe su. Gwara ma za su yi aiki normal a ƙarƙashin kwamishina ko menene, tunda duk wani ɗan sandan da yake ƙauye da na birni da na bila duk za under IG, za an sarrafa ta IG. To amma ba za a zo kurin wayan nan kuna ta wani abu kuma suna yi suna cuta suna ansa kuɗaɗen mutane. Ya kamata wannan saƙon ma ya je kunnen shi. To wannan kenan na farko. Sai na biyu kuma yanzu. Yanzu na biyu akwai recruitment exercise da aka ce ai ni am part of parcel a wannan recruitment din. A ciki muna tattaimako da za a yi. Tinubu ya ce a ɗebi 'yan sanda 50,000 a ƙara saboda rashin security nan. A 50,000 ɗin nan da ƙofar sai da ita ake, sai ga dan sai da ƙofa miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kaga duk wanda ya sa miliyan 1, miliyan 2, 3 ya sai ƙofa, ka san ko idan ya da sai ya mai da kuɗin shi. Amma duk wanda aka yi wa alfarma, gwamnati ne alfarma aka ɗauke shi dan sanda, aikin sa zai tsaya ya yi shi diligently with merit. Amma duk wanda aka saida fa, ba maki kuɗin nan bashi ya ci, ba maki kaza yi, to sai ya je ya abin nan, ya je ya mai da wannan kuɗi na shi. To da aka zo gurin exercise ɗin nan kuma duk da haka shi kuma wannan chairman na Police Service Commission, wannan Argungu, Hashimu Argungu, Allah saka mai da alheri. Wallahi ba an daɗe ba a sami ni daga wannan Mark Ekuro yayi chairman. To sai wannan, tunda duk muna bibiya. Mark Ekuro shi ma mutumin Port ne, mutumin kirki ne, Krista ne, amma is very religious, God fear, yayi IG.
Kuma abin da ake so kenan.
Abin da ake so kenan.
A jami'an tsaro.
Ya jami'an tsaro.
Suna tsoron Allah.
Eh, suna tsoron Allah, ba su da kabilanci, zai saurare ka. To shi ma ya gyara wannan guri. To sai kuma zuwan shi wannan da zai zo, tunda shi wancan ya ke abe ta kun akwai matsaloli na Yarbanci ya zagaye shi an abubuwa. To amma wannan sai yana da ƙarfin imani, musulmi ne mai ƙarfin imani, ba na jin zai hau wannan Wannan kujera.
kujera.
To da aka zo ɗiba wani 'yan sanda 50,000, wallahi tala da ke gaya ma, 50,000 ɗin an samu application ya kai 75,000. A 75,000 ɗin da aka ɗauka da suka apply, a 75,000 da suka yi apply na aikin ɗan sanda ɗin, 70,000 duk 'yan kudu ne. 70,000 duk 'yan kudu ne. 5,000 ne 'yan arewa. 5,000 ne 'yan arewa.
5,000.
Eh, su ne 'yan arewa. Wannan mun fi su yawa. Muna da jiha 19. Muna da jiha 19. Mu muka fi yawa. Mu ne muke da yawan zaune gari banza. Mu ne muke yawan samari. Mu ne muke yawan samari. Samari. Muke yawan samari. Ga sanan su ma wanda ba abubuwa da suke yi. To da aka tashi ɗiban wannan 'yan sanda, ana wannan recruitment ɗin, wallahi nake gaya maka, duk yawanci 'yan kudu ne. Kuma yawanci 'yan kudu za ga masu digiri, za graduate master ya bari ya da a ɗauke shi a constable.
Ya aje.
Ya aje wannan,
na masters.
To amma mu kuma mutanen mu haka muka rinka bin su, muna bin su su zo, amma ina.
To. Allah shi kyauta.
Amin.
To gashi ka ɗauko bayani dalla-dalla a wannan shiri, sai ga babban bakonmu na a wannan majalisa ta siyasar Najeriya a yau ya shigo. Kuma dama muna da maudu'i guda biyu. Na farko, ban sani ba, kafin mu je ga maudu'inmu na biyu, zan so shi a shugaban jam'iyyar APC na nan yankin sabon birnin tare Abuja, Alhaji Abdulmalik Ahmad, ya ce wani abu akan wannan batu da muka fara da. To amma za mu dan je hutun rabin lokaci kafin mu ba shi dama ya ce wani abu, ko da minti 1 ne, akan shi wannan sabon babban sufeto janar na 'yan sanda da aka samu. Muna magana ne akan ta yaya za a sami rage barnan ko kuma asaran masana ƙwararru da aka ɗibe shekaru ana kashe kuɗi a kansu, kuma kwatsam Sai a ɗauko wani junior, wato na ƙasa da su, a bashi mukami, sauran su kuma su wannan a kan shi muke. Amma muna so ka ɗan dakata tukuna, sai mun shakata mun dawo. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna gabatar da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, kuma muna magana ne akan shin wani irin asara ne Najeriya take yi, kuma ya za a kawar da wannan asarar na naɗa wani mai ƙaramin mukami a jami'an sanda ko soja ko wani abu. To kwanan nan, ko kuma in ce jiya ɗin nan, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya canza babban sufeto janar na 'yan sanda. Muna ganin kuma wannan naɗin nashi zai jawo a yi wasu ritaya da yawa. To shin wannan haka za mu ta tafiya a ita mutane ritaya? Shi ma kanshi wannan wanda ya tafi kayo din da ya tafi, sai da aka yi ma wasu ritaya, shi kuma gashi ya hau. Saboda haka kuma sannan za mu je ga maudu'inmu na biyu, wato zaɓen ƙananan hukumi da aka kammala a nan yankin sabon babban jihar Abuja. Bari mu je mu dawo.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa daidai kuke a faɗin duniyar nan daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar da shirin siyasar Najeriya a yau, kuma a yau din muna tare da waɗanda suka san abin, suke yin abin, kuma ana yi da su. An yi da su shekaran jiya, an yi da su jiya, ana yi da su yau, kuma cikin ikon Allah da su za a ci gaba da damawa a harkokin siyasar ƙasar nan. To kamar yadda na gabatar da shi ɗaya daga cikin shugaban waɗanda muke tattauna da su, akwai shi Malam Yusuf Fage wanda muka fara tattauna da shi, sai kuma bakonmu na biyu wanda ke shine shugaban jam'iyyar APC a nan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Abdulmalik Ahmad. Muna maka marhabin lale. To bayan mun mishi marhabin lale, kuma muna magana ne akan batun Sufeto Janar 'yan sanda da aka canza. Ban sani ba wani fata za ka yi mishi sabon babban sufeto, an daga an canza. Wani fata za ka yi mishi, kuma mai kuke buƙata musamman a nan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja, saboda ko ina 'yan one chance, masu fisge waya, masu fashi da a kirkiri ba da rana sun yawa ko ina, bare ma a ce dare yayi babu tsaro a kusan za a ce Abuja akwai abubuwa sun raunata. Mene irin sako za ka aika a matsayinka na shugaban wannan jam'iyya wanda kuma ita ce take riƙe da ragaman mulki a yau?
Na farko dai na ainihin yi ma wannan gidan rediyo kuma gidan talabijin fatan alheri.
gidan talabijin
Sannan kuma shugaba ɗan sanda wanda aka nada jiya ko yau, shi ma na yi mishi fatan alheri. Amma abin da muke dubawa shine yana da aiki tukuru a gabansa, aikin da ya shafi tsaro a wannan babban birnin tarayya, yadda ake yin abu, yadda ainihin wancan masu yin yara masu kwatan waya da shauransu, wanda kuma a issue na bandit da kidnapping, I think wancan lokacin an yi ƙoƙari sosai a kai, amma abin da za a ce ya kare gaba ɗaya ba.
waya
Saboda haka shi sabon ainihin IG zai yi ƙoƙari ya yi aiki tukuru, kuma aikin da zai yi, ya yi da ainihin local Contact kamar su vigilante wanda suke nan ko'ina a kowane area council akwai su. Yin aiki da su wajen gathering ainihin intelligence, wato a gane a inda mutane nan suke, zai taimaka ƙwarai da gaske domin a magance wayannan abubuwa. Na san da wannan lokacin da muke campaign muna shiga dare sosai, and issue na robbery da su kidnapping, wannan an samu sauƙi ƙwarai da gaske, domin throughout tafiye-tafiyen mu da zagaye-zagayen da muke yi a cikin dare, ba mu hadu da wasu ba ko kuma ba mu je an taba wani daga cikin mutanen mu da suke tafiya ba.
Haka ne. To, bari mu fada cikin maudu'in mu na biyu, tun daga shi ka zo kuma kai ne shugaban jam'iyyar ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka yi takara. Da ke kun yi takara a cikin ƙananan hukumomi shida, kun lashe guda biyar. Ɗaya ne kuka bar ma jam'iyyar PDP. Kuma a halin da aka yi siyasar na wannan zaɓe a nan yankin sabon gwamnatin Abuja, a matsayinka na ɗan siyasa, wani irin darasi ne 'yan siyasa za su koya daga wannan zaɓe da ya gudana?
Yes, darasi na farko wanda za koya shi ne, idan an Allah ya baka sa aka zaɓe ka, kana shugabantar mutane a karamar hukuma, to ka yi abin da mutane za su yi na'am da shi. Wannan zaɓe ya nuna cewar mutane sun zaɓi abin da suke so ne a karamar hukumar Abaji, Kwali zuwa abinan zuwa Kuje, Gwagwalada da AMAC gaba ɗaya. To yanzu kana ce an bar musu guda ɗaya, ba bar musu aka yi ba. A'a, akwai da abin da ya faru daga cikin ainihin yan jam'iyyar APC. Akwai wanda suka yi ma abin nan jam'iyyar zagon kasa wajen zuwa su je su yi ma ainihin su PDP aiki. Kuma siyasa yana da ainihin za a yi politics, akwai primaries, aka yi primaries za a yi campaign, aka yi zaɓe kuma idan baka gamsar da zaɓen da aka yi ba, kana iya je gaban ainihin tribunal. So we still have one more step to take akan wannan abin da ya faru a karamar hukumar Gwagwalada. Kuma sai sauran jam'iyyu, ba wai su ba ba za su yi ba, suna iya yi, amma abin da lesson that is learned is vote, mutane sun fito kuma sun yi zaɓe abin da suke so. Kuma akwai wurin da aka yi magudi, kuma muna nan muna study ɗin wurin mu ga yadda za mu yi a ɗauki ainihin mataki a kai.
To, bari mu koma wajen Fage. Ban sani ko da ke shi ɗan ADC ne, kuma na san ai wasu ma suna ce ADC ta yi rawar gani a municipal, tunda ita ta zo ta biyu a sakamakon zaɓe, ma'ana ga sabon jam'iyya yan adawa, amma an fafata da ba suka ci zaɓe ba, amma dai saboda irin ƙoƙarin da suka yi na samun wannan yawan ƙuri'a, duk da cewa ma a cikin city center, ma'ana cikin tsakiyar mutane ba su fito sosai ba, amma gashi sun safi wajen ƙuri'u 12,000. Bari mu jefa mishi tambayan mu ji ko kana da cewa ya ka ga wani irin darasi ne yan siyasa za su koya daga wannan zaɓe da aka yi.
Eh, to kasan shi yanayin zaɓe da muke na Najeriya, zaɓe ne wanda yake duk inda gwamnati, duk inda jiha take da gwamnati, daman duk na zaɓen ita ke cinyewa. A wannan aka fara ba. Dama kowane tsari.
Akwai wannan tsari.
Saboda suke da Kowace irin jam'iyya ce.
Kowace irin jam'iyya ce. Eh, to na ko zan yarda da kai, don a wancan lokaci aka da APC da APDP da suke state Suna kwashe komai.
Yawwa, ka gane.
Ban sani ba, kila shi yana ganin baka yadda ba ne yalla.
Eh, to ai bari ka mai.
Ai yana faruwa a wasu jihohi, amma a nan FCT ana bari mutane su zaɓi abin da suke so. Domin ni ɗin da nake zaune, na fara siyasa na from opposition, daga ainihin siyasan adawa ne. Kuma kana sane, kuma za ka shaida cewa kullum aka shiga zaɓe a Gwagwalada, mu from opposition muna cin zaɓe. Kuma wannan da aka yi, Wannan abin da aka yi yanzu, na gina a AMAC, ai PDP sun ci.
Shi ma wannan kila sun yi koyi da ku ne.
To kaga a jihohi ko ba a bari ko guda ɗaya, ko da kansila ne ba za a bari ba. Shi yasa na ce Ainihin akwai bambanci, sannan kuma an bar mutane sun zabi abin da suke so.
akwai bambanci.
Ba za a ce an rasa magudi ba. Domin dan siyasa at any time in ka samu chance wurin da ka samu wuri za ka dake ainihin wanda yake.
To, ba sani na ga ya Yusuf Fage ya tsira maka ido.
Eh, a magana shi, ka san kamar da gaya maka, magana shi kan hanya take. Kuma ni na sha gaya mutane, duk da ka bi gaskiya, ka bi ƙarya, bata za ka yi. Magana shi gaskiya ce. Yanzu ga shi mai kalangu da yake magana, ni na zauna a nan area Garki, na san shi, ina ganin shi mutumin kirki ne. Ai daga PDP ya fara.
Eh, haka ne.
Shi mai kalangu. Kuma Christopher mai kalangu, kuma duk inda ya ga mutane ya ga da murmushi. Yana gaida mutane. Ita ba wani abu ne siyasa ba, mu'amala ce.
Haka.
Duk inda zan ganka gaishe, ko da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, zan yi zaɓe ka. Yana da wannan. Kuma dama ya to daga PDP. Daga baya kuma yanayi ya sa na Wike ya zo tankwara shi, in baka bi ba dole ka bi, ya zo yi wannan abubuwan. Duk mutane sun bani cikin kofi abun nan ba dole yanayi ne na shugabanni za a tankwara. If you cannot fight them, join them.
Join them.
Abin da ke faruwa kenan.
Yawa, ka gane ko da ya zo shiga, sannan kuma duk a yan takara ba wanda fi shi popularity. Magana gaskiya. Ai mu akwai abin da muke dubawa mu a siyasa. Wa politician, wa social critics. Kowa za mu soke shi. In kai abin arziki kuma za mu yabe ki wallahi.
Kowane jam'iyya.
Kowa, ko da jam'iyya ce. Ai ko lokacin da aka wani APC ni ne ya kafa ta. Lokacin da aka kafa ta ina tare da Malam Ibrahim Shekarau. Wanda shi ma Peter, he taught me, ko da muke siyasa da shi da Kano. Shi da secretary na ANPP lokacin da aka yi maja.
Allah
Ka gane ko nake gama? To amma mu matsalar da kamar ne gama daga mutane ne.
Daga mutane.
Wallahi daga jama'a.
Su masu zaɓen.
Daga zaɓi talakawan duk mu ne, ba mu san kanmu ba. Kai kana ta ƙoƙari a nan a nan, su ba su damu, su kudu da tuwo suke so. A to ban ba ku nima ɗebi nan abun nan ba. To inda kun damu duk daga matsalar mutane. Sannan babban matsalar kuma yan majalisa ce.
To.
Ka gane ko? To
mu ya yan majalisa suke da laifi kuma a wannan A zaɓen ƙananan hukumomi a yankin Abuja?
a su suka fi kowa laifi. Wallahi ba Abuja ba, ko ma ina.
To me ya laifin su?
Yawwa, na ga ma shi laifi duk mai yin doka.
Ba kare doka.
Duk mai yin doka, ba ma kare doka ba. Kamar yanzu kai ne a gida. Yanzu in ka je gida, a gidanka yanzu, a yanayin ɗabi'ar mu ta gida, miji da mata da 'ya'ya. Kai ne kai dan majalisa, legislator ne, matarka ce executive. Saboda kai zaka ba da doka. Kai zaka ce a kashe kaza. Kai zaka ce a kaza, kai zaka tsawatar. Ita kuma matarka za ta dafa abinci, kaga da irin wannan abubuwan. To duk inda aka samu matsala da kai ne. To haka ma a nan ma duk da kamu ne. Kaga ga maka wallahi matsalar yan majalisun mu ne. Saboda yawan yan majalisun da muke zaɓa, wallahi ba san me suke yi ba. Har gwara ma na kudu, na kudu sun fi namu performance.
To.
Saboda sun gogewa.
suna tashi gudunmawa?
Eh, sun goge, sun fi mu ilimi, sun goge.
Suna Dan mun ma dama akwai masu ilimin.
Sun fi mu gogewa, eh, suna bayan ilimi.
Sai dai a ce kila ba sa
An yawancin masu ilimi ba fiye sa su bai. Saboda su talakawan su can sun fi bin masu ilimin akan mu, mu kowa zai ba da kuɗi yake. Dole ya kuɗi shi zaka bi.
To kai maganar kuɗi. Hukumar EFCC a wannan zaɓe da aka yi na ƙananan hukumi a ranar 26 ga wannan wata sun ce sun kama mutane 20. Sun ma faɗi ƙananan hukumomin da suka kama mutane 20 da laifin sayan ƙuri'u da kuma wasu karya wasu dokoki na zaɓe. Ya ka dubi wannan al'amari?
Eh, to haka din ne, dole za su iya kamawa, dole ne ana talauci.
To.
Duk ba wani abu ya kawo wannan, kowa san ana talauci.
Talauci.
Wallahi ana talauci ranka dai gashi nan. Kai ka fi ni sani, kana da iyali, kana da Eh, yawa, to ai
Ai, yana neman bayani ne.
Ni I differ from, yes, na yarda akwai.
ah Baka dawo ana talauci ba?
Na yarda ana talauci.
Yawa, to in baka dawo sai ka dalili.
Kamun da hukumar EFCC. In ka ce ka kama mutum, ka kama shi ne yana ba da kuɗi, ko kuma ka kama yana da kuɗi a jihu.
Haka A to akwai wanda suka kama.
Wanda na san suka kama. ba an kama su
A Kwale ne ko? suna ba da kuɗi. Sun je wajen
Sun je ne kawai, wasu ne suka yi musu cewa ga wayancan suna ba, da suka je kuma sai suka ga kuɗi a jihunsu. Ai babu dokan da ya ce kada ka je wajen zaɓe da kuɗi a jihunka. So mutanen da suka kama, wanda ne na sani, ban san duka ba, amma wanda na sani suka kama na anguwan Dodo a Gwagwalada, an kama su ne don an yi musu sigina cewa suna ba da kuɗi. So da suka kama su, suka gan su da kuɗi a jihu. To wannan ba za ka ce ka kama mutum
yana sayan kaza ba, yana ba.
Sai dai ka ga transition ya ce an yi.
Ran gado Ran gado duka rabu da EFCC neman suna ne makura.
Yawa,
Duk neman suna ne Allah ka rabu da su. Ai ba za ka hana gurin zaɓe ba. Yadda za ka je ka yi ka exercise din your right. Ko mene ne na tafi da shi, akwai abu da yana ba ga wannan zancen banza ne.
Saboda haka
Ai zancen banza ne wannan, Alhaji. In ma an je an ba da kuɗin, ba dole ba da kuɗi. Akwai wanda ya je gurin zaɓen ma yunwa ke ji, bai karya ba.
Haka ne.
Kuma hanyar dole in dai ba a gyara ba, an gaya maka muna da jan aiki ne, mu gaya kan gaskiya. Duk jam'iyyar da zo kuma haka za ta yanzu ba ana magana ba PDP ne aka fatattake ta ba da APC ba, ita ta APC da ita ma haka za a yi. Haka za a dawo kanta. Ya za a yi mu zo mu haɗu mu gyara, shine magana.
Haka ne.
Ya za a gyara?
To gashi mun ɗauko bantu, amma zan iya ba shi can da yake ya zo daga baya wani ɗan lokaci. Wani irin kira za ka yi a matsayinka na shugaban jam'iyyar APC, ganin cewa gashi an sami ƙananan hukumomi kusan biyar ma za a ce da cikin guda shida? Wani irin jan hankali za ka yi musu, domin ba zaɓen su ɗin ba ne, su je su yi ma mutane aiki, kar su ba ku kunya a kuma matsayin ku na shugabannin jam'iyya? Wani irin jan hankali za ka yi musu?
Kaga na farko, kamar yadda na ce da yanzu, dukkansu muna ainihin congratulating ɗinsu duka, sannan kuma muna musu a fatan alheri. Before now mun riga mun yi meeting da su, da national chairman, working committee, da kuma gwamnoni har guda biyu suna wannan wuri. Kuma abin da aka kira gare su is kamar shi ya magana Mai Kalangu, Mai Kalangu yinsa da kuma ayyukan da ya yi shi yasa mutane suka fito suka zaɓe shi. Sa'an nan kuma haka ma chairman na Abaji da shauransu. To yanzu wayanda suka samu sabobi kamar na Bwari, Kwali da Kuje Da Gwagwalada, su yi koyi da ainihin wanda suke kan kujera, domin nuna cewa ƙananan hukumomi ne sun yi aiki, domin kullum ƙananan hukumomi a FCT ba a taɓa, kuma kowa ya sani.
Da Gwagwalada.
To idan haka in ba a gan abin da ake baka ba a gani shi a To ga mutane da za su yi tawaye in zaɓe ya zo.
ƙasa ba. Haka ne. Haka ne.
Amma wannan akwai ayyuka da yawa wanda Mai Kalangu ya yi, in wanda suka tafi za ka gani.
Haka ne, a zahiri.
A zahiri, a zahirance za ka gani. Akwai ayyuka da chairman na Gwagwalada ya yi shi a Bugeri, in ka je a zahiri za ka gani. An muna kamfen yana lissafi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma babu wanda ya zo ya ce ƙarya. Kuma ga su a haka chairman na Kwali, haka na Abaji. Sun yi Kowa ya yi gwargwado.
Dukansu dai kowa ya daidai gwargwado.
So su ma abin da muna kira gare su cewa an sun je su yi abin da ma ya fi abin da wayannan suka yi. Kuma domin na san ainihin kuɗaɗen da wayannan suka samu, abin da za a samu a gaba insha Allah ya fi na baya wanda za su samu daga ainihin IGR ɗinsu da kuma kuɗin da ake ba da daga federal government. Saboda haka su yi aiki ma jama'a, domin yadda aka yi aiki su suka samu, wanda zai za su karɓa a hannunsu su masu yi.
Haka ne. To jama'a, gashi lokacin ana ta nuna mana ya kawo jiki, amma muna tare da waɗannan al'umma guda biyu, wataran za mu sake dawa da su. Su biyu ɗin nan mu sake dawa da su a cikin shirin domin su ƙara fafatawa a siyasance, da ɗan ADC ne da ɗan APC.
APC ne su ai.
A wallah. To bari mu yi amfani da wannan dama, Malam Yusuf Fage, muna godiya da gudunmawar da ka bayar. Haka kuma shugaban jam'iyyar APC a nan yankin Abuja, Alhaji Abdulmalik Ahmad, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Thank you very much.
Jama'a masu kallon mu, saboda ƙurarren lokaci a nan za mu dakata da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, kuma a madadin waɗan bakin namu da kuma ku masu kallon mu, har ma da ita hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ta ba mu dama muka gabatar da wannan shirin. Ni Abdullahi Umar Kwarwa nake cewa sai wani jikon.
Thank you.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau